Shikenan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da rahamominsa masu tarin yawa a kanmu ya tsawaita rayuwarmu, ya ba mu lafiya muka ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yau gashi muna wuni na uku. Akwai al'umma da dama ba ga wannan watan da su ba, mu Allah ya ni'imta mu da ganin wannan wata. Babu shakka duk wanda Allah ya raya shi ya kashi cikin watan Ramadan, ya mishi babbar baiwa, ya ba shi wani hannun jari a shiga aljanna. Fatan mu kawai Allah ya ba mu ikon aiki a cikin wannan wata mai albarka. Kuma mu yi amfani da wannan ibada da muke a wannan wata, mu yi tawassali da ita, mu roƙi Allah ya kare mu daga dukkanin fitintunu da musibu na duniya da wahalhalu na tsadar rayuwa da tashin hankali da rashin lafiya da abubuwa da suke jayo ma ɗan adam asara. Allah ya mana tsari da shi. Mu roƙi Allah ya ba marasa lafiyan mu lafiya, ya gafarta ma waɗanda suka mutu daga cikin mu, ya kuma yi ni'ima ta imani ga sauran al'umma take raye. Allah shiryar da mu, Allah ka samu cika da imani. Sati da ya wuce Alhamis ɗin nan mun tsaya a tafsirinmu na mako mako a cikin suratul Fatahi, to za mu koma daga farkon surai don mu ɗauko ta saboda mu haɗa hancin zance ya zamanto ya tafi a cikin watan Ramadan gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa karmakalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفتح مدنية وآية 26 آية، 29 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Wannan sura mai albarka madaniya ce, ayoyin cikinta aya wannan 28 ne ko 29, kuma ta sauka ne a lokaci guda dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga sulhun Hudaybiyya. Ya tafi da niyyar zai yi umara, an yi wani wuri kafin shiga Makka sai ce a dakata. Mu tura ma mutanen Makka mu ce mun zo garin nan ne da niyyar umara ba da faɗa ba.
Idan sun ba mu izinin shiga, mu shiga. Idan ba su ba mu izinin shiga ba, mu koma daga inda muke, Allah zai ba mu cikakken aikinmu na umara. Da haka sai aka ce, to wa za a aika ya a tura shi ya je Makka ya gaya musu? Aka ce sai na Umar bin Khattab ya tafi. Umar bin Khattab ya hauɗi uzurin shi cewa dama shi a tare da su sun yi jin haushin shi da kowa, musulunta shi ce ta kawo musu matsala. Me zai hana a tura wani wanda ba shi ba, wanda yake da ‘yan uwantaka da yawa a cikinsu? Shi ne sai aka tura sai na Usman radiyallahu anhu. Sai na Usman da ya tafi, ya je ya same su, ya ce musu tare muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tawagar musulmi. Amma abin da manzon Allah ce in gaya muku, ya zo ne ya yi ziyarar wannan ɗaki saboda alfarma da girman da yake da shi a wurin Allah, zan yi ibada. Bai zo don ya takale ku faɗa ba ko don ya nuna muku ba ku isa ba. Shi yasa ya turo ni ya ce in zo in sanar da ku yana buƙatar shigowa ya zo ya yi ibada. Sai suka ce a'a, kai dai da ka shigo kai namu ne. Mun yarda ka je ka yi ɗawafi kai tafiyarka, amma ba mu amince ba manzon Allah ya shigo mana gari. Ya ce to ni kuma gaskiya ba zan yi ɗawafi fa sai manzon Allah ya yi. Tunda shi ba zai shigo ba, ni ma na haƙura da nawa. Wannan ita ce tattauna da aka yi har ta jayo sulhu wanda ya shafi manzon Allah da ɓangaren kafirai, cewa a zo a yi sulhu. Yanzu wannan tahowar da ya yi, ya haƙura ya koma gida. Shekara mai zawwa an mishi izini, an ba shi biza ya shigo. Amma wannan tunda bai riga ya tambaya ba, sai da ya zo, ba za a ba shi izini ba. Sannan abu na gaba, za a tattauna mu samu matsaya tsakankaninmu da kai. Ya ce to matsayi ita ce kada wani mutum ya ƙara gudu daga Makka ya koma wurin shi ka ba shi mafakar siyasa. Idan mutum ya musulunta, in ya je wurinka ka maido shi. Idan kuma mu naka wanda yake wurinka musulmi ya dawo, to daman daga nan ya tafi ya dawo, shi kenan. Manzo Allah ce to shi kenan. Amma wannan abin bai ba mu'minai daɗi ba. Manzo Allah ya sa ya yanka hadayar shi, ya sa ya kira mai mishi aski ya mai aski, kenan kaman yayi umara. To da abin ya zama jayayya, kowa ya kiya. Amma sanda sai da manzon Allah ya yanka hadayar shi, matarsa Ummu Salama ta ba shawara, ta ce ai mutane suna ma biyayya, kar ka tsaya kuna jayayya, ku yi ku yi, zo ka yi aiki, daga kayi za su ma biyayya. Daga zawwa ya aski ya yanka hadayar shi, sai kowa ke layin aski, kowa aka mai aski, kaga an yi biyayya kenan. Wannan shawara ce daga cikin shawaran mata musulmi, domin an kowa ran shi ya ɓaci, in za a zo da magana a ce ku yi kaza, wani ya ce ba zan yi ba. To amma sai kai ka yi, sai ga shi ma ya biyo ya yi. To cikin wannan ɓacin ran, mutane suna gani an musu abin da ba daidai ba. Sai Allah saukar da wannan sura yana mai kwantar musu da hankali, da su ɗin da manzon Allah ɗin duka. Allah ce inna lalle mu haƙiƙa fatahana laka fatahan mubina, mun ma buɗi, buɗi bayyananne, babban buɗi muka yi ma. Ba wai wannan gari na Makka da ake tare ka ba, Allah ce na maka alƙawarin zan baka shi, zan baka sauran garuruwan ma kafirai inda suke da ƙarfi fiye da Makka ma, za ni maka buɗi ku samu wannan nasara. Da haka na maka buɗi mai girma. Kenan yanzu Allah yana mishi albishir. Gaba ma daulolin da ake neman izini a shige su za su dawo ƙarƙashin musulunci, ba wai sai an nemi izini ba, sai dai a nemi izini wurin musulmi, ba musulmi su nema ba wurin kafirai. Shine babban buɗin da Allah alƙawarin zai musu. Sannan Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Allah zai gama wannan buɗin da ya maka da gafarta maka lahiyikanka abin da ka gabatar da zunubanka wanda baka yi ba, wanda ka jinkirtar. To manzo Allah ma'asumi ne, ba shi da laifi, bai taɓa yin zunubi ba. To menene hikimar a ce an gafarta mashi abin da ya yi da abin da ya jinkirtar? Wannan ni'ima ce da falala ɗoriya akan sauran bayin Allah. Shi kafin ya yi ma an yahe mishi, in ma zai yi an yahe, in ma ba zai yi ba an yahe. Kaga ba daidai yake da sauran kowa ba. Wa yutimma ni'matahu alayka, kuma Allah zai cika ni'imar shi gare ka, ya cika duk ni'imar da yake ma wani bawa, ya yi ta gare ka, ya yi ɗoriya a kan fiye da yadda ya ma sauran bayi. Wa ya hadiyaka siratan mustaqima, kuma Allah ya tabbatar da kai akan tafarki miƙaƙƙe. Tabbatuwa akan tafarki miƙaƙƙe shine Allah ya maka isbati akan imani da ibada har ka mutu a cikin tsoron Allah ba tare da ƙafarka ta zame ba. Wa yunsaraka Allahu nasaran aziza, sannan Ubangiji zai taimake ka taimako buwayayye, ya buwayar da kai taimakon da sai ka buwayi kowa a duniya. Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bishara da waɗannan ababe har guda huɗu. Na farko, buɗi bayyananne. Na biyu, gafarta mishi abin da ya yi, abin da bai yi ba. Na uku, cika mishi ni'imar shi. Na huɗu, shiryar da shi akan addini. Na biyar, taimaka mishi taimako mai girma wanda zai buwayi kowa a duniya, addini shi ya rinjaye na kowa. Wannan shine abin da Allah ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama alƙawali da shi. Kuma wannan ita ce ake ce ma fatahi. Idan ka ji ana magana fatahu, to wannan sulhu Hudaybiya shine asalin fatahu kafin ma fatahun Makka. Wannan shine sharar fage, ko shine ma babban abin da ya ka Fatahul Makka din. Da haka wannan daga nan ne ake cewa to wannan ayat, wannan sura ta nuna cewa sulhu Hudaybiya shine fatahin da Allah ya ma annabi, ba wai buɗe Makka ba. Buɗe Makka ta biyo bayan Allah ya ma annabi fatahi ne. Waɗannan ayoyi Ubangiji Allah ya bayyana su ga manzon shi sallallahu alaihi wasallam dan ya kwantar da hankalin shi, ya kwantar da hankalin mabiyan shi. Sanda Allah ya sabkar da li yaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce lalle haƙiƙa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hani'an mari'an ya nabiyallah, ai ka ji daɗi, kai ka tsere masa, hankalinka ya kwanta, baka da wata matsala, domin Allah ya gafarta maka baya da ƙarshe, wato farko da ƙarshe da Allah ya maka yafiya. Su ma sai Allah ya tabbatar musu irin wannan, ya ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati, Allah zai shigar da mu'mine mazansu da matansu aljanna. Kaga kenan ya ai gafara dama in ta samu ba aljanna za a shiga ba, to su ma Allah ya musu alƙawalin mazansu da matansu za su shiga aljanna. Wannan kuma a san da Yahudawa suke ta barazana, ai ga annabin kuma ya ce wa ma ajri ma yaf'ali bi wala bikum, ba ni da masaniya akan abin da Allah zai yi mini ko ku abin da Allah zai yi muku. Ya suka ce to yaya za mu bi mutumin da shi kanshi bai san matsayin shi ba, bai san makomar shi ba? To sanda Allah ya sabkar da wannan, sai ya ba sa amsa, ya bakanta ma makiya rai. To yanzu wannan manzan Allah ɗin da kuke faɗa irin wannan mummunan magana akan waccan aya wanda ba yadda kuke zato ba take nufi, to gashi kuma wata ta zo ta bayyanar da ma gaba ɗaya matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kaga Allah ya warware duk wata matsala. Sanda Allah ya sabkar da wa yutimma ni'matahu alayka, Allah zai cika ni'imar shi gare ka. Suka ce ya manzo Allah, ka ji daɗin ka, Allah ya cika maka ni'imar shi. Su ma sai Allah ya sabkar musu Wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma musulmi mu'minai, na cika muku ni'imata. Kaga duk abin da Allah ya ma annabi, sai ya ma al'umar annabi, ko da na al'umar bai kai girman na annabin ba, amma su ma saboda darajar manzan Allah an musu baiwa ƙasa da ta manzan Allah, amma irin tashi a suna, ko da bata kai ta manzan Allah ga girman daraja ba, ko tunda ba wanda zai samu irin abin da manzan Allah samu, amma dai an samu. Allah ya shigar da shi aljanna, Allah ya muku alƙawarin shiga aljanna, Allah ya cika mushi ni'ima. Allah kuma wa atmamtu alaikum ni'imati, Allah ce kuma na cika muku ni'imata. Babu ni'imar da ta yi addinin musulunci. Sanda Allah ya saukar da wa yahdiyaka siratan mustaqima, na tabbatar da kai akan tafarki madaidaici. Su ma suka ce, anan ma suka ce ka ji daɗin ka ya manzo Allah, kai Allah maka alƙawalin tabbatacce ne kai akan siratal mustaqim. Sai Allah ke cewa wa yahdikum siratan mustaqima, kuma Allah ya shiryar da ku akan tafarkin madaidaicin. Kaga shi su ma Allah musu ko a san da Allah ya ce wa yansurukallahu nasaran aziza, Allah zai taimake ka ya buwa yadda kai buwaya mai girman gaske. Nan ma suka ce hani allaka. Sai Allah ya ce kuma wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, mun wajabta ma kanmu taimakon masu imani. Kaga sanda Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku suna yin salati ga annabi. Kaga wannan girmamawa ce, Allah ya ma salati, mala'iku su ma salati. To bayan da aka faɗi manzon Allah, sai Allah yake faɗan na mu'minai, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatahu. Kuma mu'minai, Allah shine mai yi muku salati, kuma shine mai da shi da mala'ikun shi suna yi muku salati. Kaga ashe kuma kuna samun wannan tagomashin da Allah ya yi ma manzan Allah, duk da ma bai kai girman na manzan Allah ba, Allah na muku salati. Sai Allah ke cewa anan:
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض. وكان الله عليما حكيما.
Allah ce huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Allah ne ya sabkar da nutsuwa a cikin zukatan mu'minai. Wato Abdullahi dan Abbas yana cewa innaha ar-rahama, wannan ita ce rahama. Wato Imam al-Qatada yana cewa al-waqar shine nutsuwa fi qulubil mu'minina, cikin zukatan mu'minai. Wa hum sahaba, su ne sahabban manzon Allah radiyallahu alaihim ajma'in, Allah ya yarda su gaba ɗayan su. Yawmul hudaybiyya, ranar sulhun hudaybiyya. Alladhina, sune waɗannan, istajabu lillahi wa rasulihi, wanda suka amsawa Allah, suka amsawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wanqadu li hukmillahi wa rasulihi, suka miƙa kai ga hukuncin Allah, suka miƙa kai ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To waɗannan muminan su ne Allah ya sanya nutsuwa a zukatansu da kwanciyar hankali da samun tabbas, saboda Allah ya nutsar da su, ya kwantar musu da hankali. Falamma, yayin da idma annat qulubuhum, zukatansu suka nutsu, bizalika, da wannan, kuma hankalinsu ya kwanta, wastaqarrat a'yunuhum, sannan hankalinsu ya kwanta domin da wannan abin da suka yi na biyayya ga manzon Allah, zadahum imanan ma imanihum, sai Allah ya ƙara musu imani ɗoriya akan imaninsu na da. Me ake nihi da wannan? Wannan yana nihin duk sanda ka ƙara aikin alkhairi, Allah yana ƙara ma imani. Wato Allah ya ƙara ma muminai imani akan imanin da suke da shi ɗoriya akan na da. Wannan shine Imam Bukhari da sauran malamai da suka gabata suka kawo hujja akan cewa imani ba matsayi ɗaya bane, na wani yahi na wani. Kuma imani yana shiga cikin aiki. Idan ka yi aiki, shi ma imani ne, kamar ka yi sallah imani ne, kamar ka yi azumi imani ne, kamar ka yi zakka imani ne, kamar ka karanta alkur'ani imani ne, ka yi sadaka imani ne. Duk aikin da za ka yi da gaban jikinka shi ma na cikin imani. Amma a aƙidar 'yan bidi'a, Imani kawai kalma ɗaya ce, la ilaha illallah. Daga nan kuma babu wani abu da ake ƙaruwa ko ya ragu, ta yadda in wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, duk darajar imaninsu ɗaya ne. Babu wani ƙaramin imani, babu wani babban imani. To kaga wannan bid'a ce, ba gaskiya ba ne. Wannan wani nau'i ne daga cikin nau'in 'yan bid'a da suke cewa imani baya ƙaruwa, baya raguwa. Shi yasa duk malamai in za su yi magana sai sun ce, misali ta aƙida, sai sun ce mun yi imani da mi da shi annal imana yazidu wa yanqusu, yana daɗuwa yana raguwa. Hatta da mai risala a cikin muƙaddama ɗin shi sai da ya kawo wannan, ya ce mu musulmi masu biyayya ga annabi muna da imanin annal imana yazidu wa yanqusu, yazidu bi da'atillahi wa yanqusu bi ma'siyatillah. Yana ƙaruwa idan an ƙara imani da Allah, yana raguwa idan wato saban Allah yayi yawa. Kana yawanta saban Allah, imanin ka yana raguwa. Kana yawaita biyayya ga Allah, imanin ka yana ƙaruwa. To wannan ayoyi kuma da dama sun nuna haka. An gane ko? Allah ya ce wallahi junudus samawati wal ard. Allah shi yake da rundunar sammai da ƙasai, mala'iku, aljannu da komai na Allah ne. Allah na iya mai da shi runduna ya taimake ka da shi. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma tabbas Ubangiji ya tabbata aliman masani ne, hakiman sannan kuma ƙwararre ne, gwani ne ga aikin shi. Shi ya sanya Allah yana da rinduna ta mala'iku, yakan iya aika ta in ya ga dama, yakan iya ƙin aika ta. Amma Allah zai iya aika mala'ika ya gama aikin lokaci guda ba sai ku sa hannu ba. Amma Allah ya muku baiwa ya ce ba mala'iku za su je ba, ku za ku je, sai aka wajabta muku jihadi don ku samu ƙarin lada. Shari'a li ibadihi al-mu'minin al-jihad. Allah ya shar'anta ma bayin shi mu'minai jihadi wal qitali da kuma yaƙe-yaƙe. Me ya sanya? Lima lahu fi zalika min al-hikima, saboda akwai hikima a cikin shar'anta jihadi, akwai kuma hujjoji bayyanannu da dalilai masu girma. Shi yasa Allah ke cewa kana Allahu aliman hakima. Allah ya tabbata mai yawan ilimi ne sannan ƙwararre ne. Sai Allah yake cewa
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Allah ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati. Ubangiji dan ya shigar da muminai maza da muminai mata jannatin, gidaddajin aljanna, ta jarimin tahtal anharu, wanda ƙoramu na gudana a ƙalƙashin gine-ginen ita aljanna din. Khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikin gidan aljanna abadan abadan, ay makithina fiha, har abada za su dawwama ba tare da mi ba, ba tare da fita ba. Wa yukaffir anhum sayyi'atihim, kuma Ubangiji zai yahe musu kurakuransu, khatayahum wa dhunubuhum, dukkanin zunubansu da kurakuransu da suka yi, fala yu'aqibuhum, ba zai yi ba azaba, ba zai musu azaba ba akan wannan dirhi. Bal ya'fu wa yasfahu, Allah ya yahe shi ma ya kauda kai gare shi. Wa yaghfiru, Ubangiji ya suturce shi. Wa yarham, ya ji kansu, ya kuma yi shukura gare su, ya sa su aljanna. Sai Allah ke cewa kana zalika inda Allahi fawzan azima. Wannan ya tabbata ga Allah shine fauzan, rabo, aziman, mai girma. Babu wani rabo mai girma mai daraja da ya kai Ubangiji ya yahe maka laihinka ya shigar da kai aljanna. Shi yasa Allah ke cewa fa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Duk wanda zuhziha anin nari, aka nisantar da shi daga wuta, ababan da za su sa su kai shi kusa da jahannama su ne lahihika ko? Allah ce to na yahe maka wannan lahika. Yanzu kaga yayi nisanci jahannama wanda daman su suka kusantar da shi ita, to watse wasu rusa su sai ya nisantar da shi daga jahannama. Wa udkhila aljannata, kuma yahe mishi da aka yi, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Rahama Allah ta shahe shi, aka shigar da shi gidan aljanna. To aka shigar da shi gidan aljanna din wannan, faqad faza fawzan adima, tabbas wannan mutumin ya rabbanta rabban rabo mai girma. Duk duniya babu wanda za a ce wawa na ya samu babban rabo idan ba gafara ba ya samu. Duk abin da ka samu matuƙar ba gafara ba ce, to wallahi da sauranka. Ka samu lafiya, ƙarewa za ta yi. Ka samu kuɗi, ƙarewa za su yi. Ka samu mulki, ƙarewa za su yi. Zaman duniya, duniyan ma da abin da ke cikinta ƙarewa za ta yi bare kai. Amma menene in ka samu, ka samu rabo mai girma? Shine Allah ya nisantar da kai ga wuta, ya shigar da kai aljanna. Shi yasa a nan Allah yake cewa wa kana inda zalika fawzan azima. Sai Allah ke cewa:
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati. Allah zai azabtar da munafiƙai maza da munafiƙai mata. Wal mushrikina, Allah zai azabtar da mushrikai maza, wal mushrikati, da mushrikai mata. Su wane ne waɗannan nau'in mutane guda huɗu, nau'in maza biyu, nau'in mata biyu, munafikai da mushrikai? Azzannina billahi zanna sau, wanda suke ma Allah mummunar tuhuma a cikin hukuncin shi, suna mummunan zato ga Allah, suna tsammanin Allah ba mai cika alƙawari ba ne, Allah ba mai taimako ba ne, Allah ba shi zai ba da arziki ba, Allah idan ya ce zai yi bai, ko Allah ba zai taimake su ba don sun yi wannan addinin na musulunci, bal ma manzan ma rushe shi za a yi, karewa da shi za a yi. Wannan shine galiban abin da mutane suka yi yawan yi, sai su fuskanci masu ƙarfin duniya su haɗu da su, ko da sun san gaskiya tana can. Tunda kai rago ne, ana ganin mai ƙaramin ƙarfi ne, sai a yi watsi da kai, ko sai a ce tunda su wani sun ƙi abin, mu ma bari mu ƙi shi. To in Allah shi kuma ya ga dama, sai ya taimaki mai ƙaramin ƙarfin akan mai babban ƙarfin, sai mai babban ƙarfin ya ji kunya, mai ƙaramin ƙarfin ya tozarta. To a lokacin nan 'yan cikinku da da asalinku kuna ɗaya, suka tafi suka koma suka haɗe da waɗancan, kuna ku zo, ku zo, ku zo, suka ce gaskiya su ba za su shiga cikin wannan haɗarin ba. Sanda Allah ya taimake ku kuma ya su shiga cikin kunya, su riƙa sassoke kai, ai abin da muka yi mu ma baƙin addini ba ne, mu ma ba wai muna ƙin ƙasanmu ba ne, wato mu abin da muka gani mun je ne saboda mu lallashi waɗancan, saboda ka san za su iya kawo kaza, za su iya kaza, za su iya kaza. Wanda kuma in ka dube shi, ba wani ko su ko kafi abokan nasu, ba wanda ya maganin abin, Allah ne ya yi. Da haka mumine kullum ana so su dogara ga Allah. Wannan aya tana kama da Allah ayar da Allah ke cewa inna ardina al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali.
الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Innahu kana
إنه كان ظلوما جهولا.
Liyu'adhiba Allah
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Kaga Allah a waccan ayan ma sai ce ayi li yu'adhiba Allahu al-munafiqina, dan Allah ya azabtar da munafikai mazansu da matansu, mushrikai mazansu da matansu. Munafikan da aka sabkar musu amanar Allah ta ibadodi da dokokin Allah, suka ci amana, suka biye ma rudin duniya da shaidan, da kafiran da suka yi zahiran suka kiyama abin, suka nuna ma ƙarya ne, da munafikan da sun san gaskiya ne amma suka koma suka bi kafirai, Allah dan ya azabtar da su ne. Ran nan ne ranar rabewa tsakankanin masu gaskiya da marasa gaskiya. Allah ce alaihim da'iratus saw, waɗannan su ne mummunan abu zai mamaye su, munafikan nan da magoya bayan su. Wa gadiballahu alaihim, Allah ya yi fushi da su, Wa la'anahum, ya nisantar da su daga rahama shi, ya tsine musu albarka. Wa a'adda lahum jahannam, kuma ya musu tanadin wutar jahannama. Wa sa'at masira, tur da wannan makoma ta yi muni. Kaga irin abin da Allah ya ma kafirai da munafikai tanadi, muni gare shi. Kaga na ɗaya, Allah ya ce alaihim da'iratus saw. Na biyu, wa gadiballahu alaihim. Na uku, wa la'anahum. Na huɗu, wa a'adda lahum jahannam. Na biyar, wa sa'at masira. To duk wanda ya samu wannan matsayin, to ya samu matsayin zuwa wuta dindindin. Wannan munafici da kuke ji ana magana akan shi a nan, nifaqul akbar ne, ba nifaqul asgar ba ne, ko nifaqul itiqad ne, ba nifaqul amali ba ne. Munafici ne na aqida, ba munafici ne na aiki. Sai Allah ke cewa:
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Walillahi junudus samawati wal ard. Allah shi yake da rundunar sammai da rundunar ƙasa. Wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya tabbata buwayayye ne, hakiman, sannan kuma ƙwararre ne cikin abubuwan da yake aikatawa. Kenan Allah yana da rundunonin da zai iya daƙile kowa. Dan kaga bai daƙile wani mugu ba, to ba daƙiluwa bace ya gagare yi, jinkirta mushi ne akai, akwai wata hikima. In lokaci yayi, Allah zai gama da shi. Sai Allah yake cewa:
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ya ce inna mu arsalnaka, mun aiko ka ya kai manzon Allah sallallahu alaika wa sallama, shahidan alal khaliqi, kai ne mai shaidu akan halitta gaba ɗaya. Domin kowane annabi shine zai shaidi halitta wannan al'ummar zamanin shi. Wanda Allah ma zai shaidi wannan al'ummar, wannan al'umma kuma za ta shaidi sauran al'ummar da suka gabata. Wa mubashiran, kana mai yin bishara lil mu'minina, ga mu'minai. Wa naziran, kana mai gargaɗi da ban tsoro lil kafirina, ga kafirai. Wato kayi bishara shiga aljanna ga duk wanda ya imani da kai ya bi ka. Ka tsoratar da cewa kayi gargaɗi na shiga jahannama ga duk wanda ya saba maka, ya ƙi yin imani da kai. Kaga a wurare daban-daban Allah zaka yana cewa ya aiko manzon Allah bashiran wa naziran.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Kaga Allah ya ce illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, ba mu aiko ka ba sai zuwa ga ɗaukakin mutane gaba ɗaya. Bashiran, kana mai musu bishara da aljanna, wa naziran, kana mai musu gargaɗi. Wannan duk abin da ake nuna maka, bisharan nan da manzon Allah yake yi ga muminai, cewa duk wanda yayi biyayya gare shi, to fa shi ana mishi albishir da shiga aljanna ne. Wannan gargaɗin da ake yi ga kafirai ne ake yin shi. Duk wanda bai bi manzon Allah, ko hawa ya bi, kafiri ne. Ko cikin annabawan Allah ka ware wani kana bin shi amma baka bin manzon Allah, wallahi kafiri ne. Kuma shi ma annabin da kake bin ba zai karɓi ba biyayyar da kake mishi. Idan kana so annabin da kake so ya so ka, ya gode maka, ima annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, ku haɗa gaban Allah kana mai bin annabi, sai ce wani ka cika mana alƙawali, ka cika mana amana da Allah ya ɗora mini da ka bi manzon Allah. Domin na ɗauki alƙawali, na yi alƙawali da Allah, Allah ɗora mini amana in sanar in annabi Muhammad ya zo a bi shi, kuma gashi kai ka bi shi ɗin, kaga ka cika mana amana ta, ka cika mana alƙawali na. Amma idan ka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka je kana wani ɗirkaniyarka daban, wallahi tallahi, ko ka so ko kada Allah sa ka so, kafiri sunanka. Duk irin dubare-dubare da za ka yi, kai tare kake da wani, wallahi kafiri sunanka. Kuma san manzon Allah ɗin nan, sannan da sahabbai suka mushi, shine ba za ka zo da wani wayo ba ka ce kai masoyin manzon Allah ne, kana yaƙar sunna annabi daga ƙasa, kana rusa ta a baki, kuma kana cewa ni masoyin annabi ne.
A'a, wannan ma ai an san yaudara tun kafin a ka ake yaudara. San manzon Allah an rigaye ka kafin a aihe ka, maza sun so annabi sun bar duniyar nan akan san annabi. Allah ya musu gafara, ya ba su rahama, ya ba su ɗaukaka duniyar lahira a dalilin san annabi. Kenan ba kai ba ne na farko. Sanka da kake wa annabi ya dace da irin nasu. Kun ga sahabban manzon Allah ba sa ƙaunar dukiyarsu idan manzon Allah ya ce yana da buƙata, ko nawa ce za su ba da ta duka. Kai kuma ba haka ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban shi dan tsananin ƙauna, idan manzon Allah ya ce akwai wani mutum a ƙasa kaza ku so shi, wallahi za ta ji suna son shi. Idan da za su ga wannan mutumin, za su iya ba shi duka dukiyarsu da suka mallaka, saboda annabi ya ce musu wannan mutumin mutumin kirki ne. To kawai shi suna son shi, ba wai an ce ku so shi ba, daga annabi ya bayanin ka ya ce wannan na kirki ne, to za su na son ka. Wannan kaga shine san manzon Allah na haƙiƙa. Ka ƙi abin da annabi ya ƙi, ka so da abin da annabi ya so, ka yi aiki da sunnar annabi, ka ƙi abin da sunnonin maƙiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ƙi Yahudu da Nasara, ka ƙi ɗabi'unsu da kamanceceniya da su a cikin ibadodi da aƙidodi da mu'amalat. Wannan shine san annabi. Da haka mutane, kar ku yaudari kanku, kar a yaudare ku. Idan za ku so annabi, so ne za ku mishi na haƙiƙa, ba so na yaudara ba. Kana faɗa da baki amma aikinka ya ƙaryata haka, ka yaudari kanka, ba za ka yaudari addinin Allah ba. Sai Allah ke cewa litu'minu billahi. Allah ya yi haka ne don ku ji ƙarhin yin imani da Allah, shi yasa ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mai shaidu a kanku, ya zama to mai ku bishara da aljanna, ya muku bishara, mai muku gargaɗi da wutar jahannama, don ku samu a ilmance ku ji daɗin yin imani da Allah wa rasulihi, ku yi imani da wannan manzo na Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa tu'addiruhu, dan ku girmama shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai tu'addimuhu, ku girmama shi, ku girmama abin da annabi ya girmama, ku girmama abin da annabi ke so, ku ƙi abin da annabi ke ƙi, wannan ma girmama annabi ne. Ku aikata abin da annabi ya aikata, girmama annabi ne. Ku girmama annabi, ku yi koyi da shi, domin duk wanda baka ganin kima shi da girman shi, kana koyi da shi? To ku girmama annabi. Wannan shine girmama annabi. A ranka ka raka jin annabi ya hika, ya hi mahaihinka, ya hi malaminka, ya hi garinku, ya hi ƙasarku, ya hi dukiyarka, ya hi iyayenka, da kai da iyayenka dukkaninku kuna da buƙata ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kun bi shi ku shiga aljanna, idan kuka sabawa annabi sallallahu alaihi wasallama ba ku da ikon samun rahama, kun cuci kanku. Ma'ana ku da iyayenku, mu da iyayen ba za mu iya taimaka ma kanmu ba, ba da za mu samu taimako sai in mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu, ko ku girmama shi. Tawqir shine girmama abu, wa huwa al-ihtiram, ganin darajar shi da ɗaukaka shi da nuna abin yana da kwarjini, yana da isa, yana da daraja. Duk inda aka taɓa manzon Allah a ji kayi zahi baka yarda ba, amma ana iya ci ma mutunci ka ƙyale, amma aka taɓa manzon Allah gara wannan lahira in baki za ta yi ta yi. Wannan shine alamun girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ƙi annabi ya zamanto ka ƙi shi kowaye. Wannan shine nake ashe da kaicu ga 'yan siyasan mu. Wallahi suna mummunar biyayya makamniya ga ƙasashen turawa, wanda hatta kai su suna ƙin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda su turawan nan babu wanda ba sa so a duniya kamar Annabi Muhammad. Baka zamnawa lahiya billahi lazi sai ka kyamaci kashi 99 daga cikin abin da turawa suke so. Duk sanda ka kyamace su ko koda da kashi 50 cikin 100 ne, su ma ba za su so ka ba. To kuma zaman ka lahiya a wurin Allah, kai da turawa zaman to ba su so ka ba. Duk wanda kaji turawa suna yaba shi, na rantse da Allah ya gama lalacewa, ya hallaka. Bai da amfani a wurin al'umma, bai da amfani a addini. Shi a duniya a wurin mutane maƙetaci ne, macuci, sannan a lahira kuma kafiri ne dan wuta, sai dai in ya tuba. Saboda abin da za su umarce ku na wulaƙanta manzo Allah. Ku duba yadda aka zo Wani Charlie Hebdo suka yi katun ɗin manzan Allah, shugabanni daga nan Nijar suka tai suna nuna alhini, wai wani ya zagi manzan Allah, wani ya kashe shi. Da wanda aka yi zagin, da wanda aka kashe, da wanda ya kashe din ba a san ba ko su wane ne. To shikenan, banza ta faɗo, banza ta ɗauka, ba sai zaman lahiya ba. Wai he gashi gwamnatin Faransa da aka zagi manzan Allah ba ta ji ba zahi, daɗi ta ji. Amma da aka kashe wanda ya zagi manzan Allah, bayan ta kashe shi wannan wanda ya kashe ma, kuma ta huto tana nuna ba za ta yarda ba, a zo a taya ta, tana gayyatar mutane, wane ne yake tare da mu a ƙin manzan Allah? Wai ga shugabannin mu sun tahi, wasu ma suna tare da Faransa. Wannan watsa san mulki ne, da san a ce kai ne wane, da san a baka tsaro da kariya. Yau kuma babu mulki. Ina amfanin baɗi barai? Ba duniya ba ta ƙare. A duniya tana nan, Nijar tana nan, amma yau ban mulki. Kuma sai ai ta istighfari wancan abu da aka yi tun da dare ko. Sannan kuma ba ma Faransa, ita ma mun kore ta. Yanzu kaga ba magana a taya ta alhini ba, mun ma kore ta. Duk wani abu na Faransa ba mu san shi, ba mu ƙaunar shi, ba ma san shi. In kana son Faransa ma ba ma san ka. Billahi ladhi, in kana ƙaunarta ma ba ma ƙaunarka. Kuma ka bari dan Allah, in ka isa ja mu ja har mu je gaban Allah. Mu mun ce ba ma san Faransa da masoyanta, kai kuma ka ce ba ka san mu da mu da masoyanmu. Su waye masoyanmu? Allah da manzon shi. Saboda ai Faransa tana kin mu ne dan muna musulmi. Me yasa sauran sakarkarin musulmin da suka bar musulunci, irin ƙasar Senegal da suka daina addinin yadda annabi ya zo da shi, suka bi fasarar addinin da sunan musulunci amma yadda Faransa ta gaya musu, me yasa su suke da daraja? Ai ba a ma Senegal irin abin da ake ma Niger ko? Saboda mu mun nace ma karatun Alƙur'ani, mun nace ma sunnar Annabi Muhammad, mun nace ma azumi, mun nace ma sallah, mun nace ma qiyamul laili, mun nace ma tafsiri. Ku ko kun nace he kun ji tafsiri, he kun ji dokar Allah, kun ajiye geme, kun dage wanduna, kun sa asawaki, kun yi asawaki, kuna ado na juma'a, kun cika masallatai a daren azumi, kun cika masallatai ana da ibada. Faransa me za ta yi da ku? Ba ta kamar irin ku, saboda ba irin ku take so ba, amma so take musulmi irin na Senegal. Yanzu in ka je Senegal, kashi 98 na 'yan Senegal ba sa azumi, suna ma shan ruwan, suna darere kun, suna ganin kamar haukaci kai da kake azumin. Wai menene? Wai su shehu ya gafarta musu tini tini, aljanna ce suke nema, sun samu, me suke wahala? Ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa karatun alƙur'ani, bare karatun littattafan fikihu, bare na hadisi, ba wata ibada da take gudanuwa. Kawai sunansu dai musulmi, Abdulrahman, Abdulaziz, wannan Ibrahim, Musa, waye waye, amma fa a aikace ba sa komai na addini. Sunansu musulmi amma ba sa komai na addini. In ma Faransa daga wata ƙasa ta addini tana so a wargaza ta, sai ta nemi wannan 'yan Senegal. Su suka san yadda ake kai ma mutane bid'ar da za ta raba ku da biyayya ga annabi, ta da ku kan banna. Su ne 'yan dakon wannan. Shi yasa kake ga ana girmama su, ana ba su kuɗi, ana sa su cikin manyan ƙasashe bayan ba su da wani ƙarhin tattalin arziki. Su kuma Cote d'Ivoire an girmama su, an ba su kaza, an ba su kaza. Dan me? Dan suna taimaka ma Faransa a siyasance, tana raunana musu ƙasashen Afirka, tana cutar da ƙasashen Afirka, tana talautar da su, ana bautar da mu. To ita kuma su kuma Cote d'Ivoire wannan abin da suke, su kuma aikin su ne, sai aka dan ba su wani dan abu ake dan musu. Shi yasa kake ga ana amfani da makwabtanmu a wajen karya mana tattalin arziki. Duk abin da ka sani ma iya yi, sai a kiya mu mu yi, sai a ce a je makwabtanmu a yi don mu mu zamanto cikin talakawa. Yanzu wannan wutar banzar da kuke gani, Nijar ce ta yi kowa sinadarin da za a yi wuta, ba Najeriya ba. Ruwan daga Nijar ne yake tafiya Najeriya, ba daga Najeriya ke tafiya Nijar ba. Idan Nijar ta yi dam ɗin ta tsare Najeriya, ruwan ba zai je ba yadda ya kamata, su ba su ma da wutai. Na biyu, iska wannan da yake kaɗawa ana wutar lantarki da shi. Na uku, Rana wannan ana wutar lantarki da ita, mun yi kowa ita. Na huɗu, gas ana wutar lantarki da shi, muna da shi. Na biyar, uranium ana wutar lantarki da shi, muna da shi. Na shida, gawayi charbon ana wutar lantarki da shi, muna da shi. Duk abu shidda da ake buƙata, in kana da ɗaya za ka samu makamashin wutar lantarki. Ba wanda Nijar bata da shi isasshe, wadatacce fiye da sauran jama'a. Amma sai aka dunkule mu saboda mulkin mallaka, aka ce wai mu je a yi yarjejeniya, Najeriya ta riƙa wuta tana ba mu. Kuma mu fa an dolar muke biyan ta, miliyar 400 da miliyar 500 muke meƙa ma Najeriya na kuɗin wutar lantarki. Ta yadda in muka biya wannan kuɗin, su ko ba su biya ba, NEPA za a zamna lafiya lau. Idan mu ba ma biya, to NEPA ba za ta iya riƙe ma'aikatanta. Shi yasa Najeriya yanzu ba ta iya gudanar da wutar ta, tunda ta tsaye da wutan nan, sai zamanto tattalin arzikinta ya kare, NEPA ta tsiyace. To dan me za mu zamanto wannan duka wani nau'i ne na a zo a bana mulkin mallaka a siyasance. To yanzu alhamdulillah Niger ba za mu ƙara yarda da wani mutum na nesa ko kusa ba a haɗa kai da shi a cuce mu. In dai a haɗa kai ba an haɗa kai da kai ba a amfane mu, to la ba za a yarda ba, za mu yarda ba mu ma kara a haɗa kai da kai a cuce mu, tunda mun san kai cutan mu kake. Wani ya hake da addini, wani ya hake da maƙwabtaka, wani ya haɗe yake da kaza da kaza. To wallahi yanzu kan magiya waye, ba abin da zaka gaya mana sai dai ka yi gaskiya tsakaninka da Allah. Amma ba za ka je ka ci ka tattaɓo wasu maƙiyanmu ba, ka zo ka tare yadda mu tattalin arzikinmu zai yi, za a mushi zagon ƙasa, yadda za a ma kamfanoninmu zagon ƙasa, yadda za a ma kaza ɗinmu zagon ƙasa. Kullum mu tsaya bauta ƙarƙashin wani, ba za mu yarda wannan ba. Yanzu wannan ta ƙare, an gane ko? Da haka nan dan ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku yi ma Allah tasbihi sahiya da mareci. Shine sallah tana cikin tasbihi, subhanallahi wannan yana cikin tasbihi. To a nan yan bid'a suke yin wasu maganganu na kautar da hankalin mutane, sai su ce musu da Annabi Muhammadu da Allah da abu ne. Wai menene dalili? Ya ce to ai gashi Allah ce inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadira. Ko me ya sanya? Litu'minu billahi wa rasulihi. Sai ke cewa sai suka yi Allah ya ce wa tu'addiruhu, dan ku girmama shi. Shiwa eh wa tuwaqqiruhu, dan ku darajanta shi. Shiwa wa tusabbihuhu, dan ku yi mishi tasbihi. Shiwa sai suka ce to wannan ma manzon Allah ake nihi kenan, in manzon Allah ma ana mishi tasbihi kamar yadda ake ma Allah. Sai suka ce kaga dan an bautawa annabi da annabi da Allah dai ne. To wannan ba gaskiya ba ne, domin ai can baya Allah ya fara ayan ne da cewa lituminu billahi, ya kasu dan Allah, wa rasulihi, da manzan shi. Kenan he zamanto tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu suna da alaka da wa? Da Allah, suna da alaka da manzan Allah. Wa tusabbihuhu wa tana da alaka da Allah shi kadai. Amma wa litu'minu wa tana da alaka da Allah da manzan shi. Imani ana so kai da Allah da manzan Allah, girmamawa ka girmama manzan Allah ka darajanta shi, tasbihi ibada ka yi wa Allah shi kadai, bukuratan wa asila, sahiya da mareci. Sai Allah ke cewa
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد ومن أوفى بعهد
Bima ahada Allah.
ومن أوفى بما عاهد الله عليه فسنؤتيه أجرا عظيما.
Bima ahada alaihi Allah.
ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce yake cewa innal ladina yubayi'unaka, lalle wanda suke yi maka mubaya'a, innama yubayi'una Allah, kawai Allah ne suke ma mubaya'a. To a nan ma wani dan bid'a sai ya ce kaga a nan ma ya ƙara ganewa Allah shine annabi, domin wanda suka yi mubaya'a wa suka ma mubaya'a? To he gashi kuma Allah ya ce waɗanda suka maka mubaya'a, innama kawai ba wani ba suka ma ba mubaya'a, yubayi'una Allah, Allah suka ma mubaya'a. To wannan Ba gaskiya ba ne ya faɗa. Abin da yake na gaskiya shine Allah ne ya ce a yi mubaya'a, amma manzo Allah mubaya'a. Idan Allah ya ce a yi abu, in kai wa kama? Allah kama. Domin Allah ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya ma wannan manzan biyayya cikin abin da ya umarce shi na yayi yayi, na ya bari ya bari, faqad haqiqa ata Allah, Allah ya ma da'a. Domin Allah ne ya ce wa annabin da'a. In an mushi da'a, wa aka wa? Amma ba annabin ba ne Allah. Allah daban, annabi daban. Shi annabi aiko shi aka yi, shi kuma Allah shi ne mai aike. Yawwa, kaga ko kullun da wanda aka aika da wanda ya aiko, waye babba? Wanda ya aiko shi ne babba, haka ne? To shi manzan Allah ɗan aiki ne. Wa ya aiko shi? Ubangijin shi Allah. Idan da shi da Allah da abu ɗaya ne, bai yiwa ya aiko kanshi, haka ne? Inda ɗan Allah ne, bai yiwa ya aiko kanshi, ai ɗanka ɗan kai ne, bai yiwa ya aiko kanshi. Don haka ba haka ba ne ‘yan uwa. Wannan kawai ana fakewa da wannan ne don a samu damar cimma wata mummunar aƙida ta wahadatul wujud. Allah ta'ala ya tsare mu. Ta haka sai Allah ke cewa wanda suka mun mubaya'a, Allah kawai suka ma mubaya'a kai tsaye, kamar yadda Allah ya faɗa a ayar da makaranta: wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, yadullahi fawqa aydihim. Ko wato hannayen Allah suna sama da hannayensu. Wato ne suka ce ai ni'imar Allah tana sama da ni'imar da su suka yi. To ba a fassara hannu da ni'ima, bai yiwa. Ba a fassara hannu da ni'ima, yadu kawai hannu ne. Wani shine larabcin Qur'ani, larabcin hadisi, shine kuma abin da Allah ya bayyana. Allah kuma ya siffanta kanshi da yadda hannu, cewa ya ce yana da kaza, kuma wannan abin akwai wani halitta da yake da shi, a kore na Allah a bar na halitta. Me yasa baka kore naka ka bar na Allah? Allah yana ji ko bai ji? Dan adam yana ji ko bai ji? Ciki jin waye korarre? Kowa jin shi tabbatacce ne. Na ɗan adam akwai shi, na Allah akwai shi. Ba wanda za a ce jin wani ba ji ba ne ko? Sai dai kala su ne ba ɗaya ba. Na Allah shi ji ne kamili, na ɗan adam kwa naƙis. To haka nan idan Allah siffanta kanshi da wani abu da halittu suke da shi, imaninmu da Allah mu yarda da abin da Allah ya ci. Domin idan wannan abin da ba haka Allah yake nihi ba, ba mu ba ne za mu gano ba haka Allah yake nihi ba. Wanda suka yi mu imani da kahin ilimi, zama a makarantar da ta hita mu makarantun da muka je ilimi, makarantar annabi ai ta yi makarantun mu ilimi ko? To da a nan ne za su cewa kai wannan abin yaya yake, sai a fassara musu. To tunda ka ga ba su tambaya ba, sun yi imani da a haka, kuma manzon Allah ya fassara musu abin a haka, kuma sun tafi abin a haka, kuma Allah ya san sun yi imani da abin a haka. Da haka Allah bai yi wani bayani ba, ba inda aka ce wani sahabi ya ce ba haka ake nihi ba, ko ya ce a'a Allah bai da kaza, ko kuma ya ce Allah nashi korarre ne, na ɗan adam ne kaza. Duk wannan magana yan bidi'a ne daga baya suka kata, masu iya zance ne, masu son su tabbatar da wata aƙida ne suka kata. An gane ko? Domin shi wa huwa hadirun ma'ahum, mala ya ce shi Allah yana nan halarce tare da mutane, yasma'u aqwalihim, yana jin maganganunsu, wa yara makanahum, yana ganin matsayin da suke ciki, wa ya'lam, yana sanin dawa'irihim, abin da suka ɓoye, wa zawahirihim, da abin da suka bayyana. Wa huwa, shi Allah, huwal mubayi'u, shine ake ma mubayi'a bi wasitatir rasuli, amma da wasita ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle duk wanda ya mubayi'a Allah ya ma, domin ai Allah ne ce inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
ومن أوفى.
ومن أوفى بعهده فاستبشروا من الله.
Fastashiru.
ومن أوفى بعهده فاستبشروا.
Bi ahadihi min Allah fastashiru, fastabshiru bi bai'ikum alladhi
فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Wadhalika.
وذلك هو الفوز العظيم.
Kaga a nan ai Allah ne ce ya sayi rayukan muminai, ya sayi dukiyoyin muminai, an yi cinikin zai ba su aljanna a madadin ransu da dukiyarsu. Yuqatilu da fi sabilillah, su je su yaki dan daga addinin Allah. Fa yuqtaluna yuqtalun, su kashe a kashe su. Wa'adan alaihi haqqan, wannan alƙawali ne ga Allah tabbatacce, fi Taurata, cikin Attaura, wal Injili, cikin Injila, wal Qur'an, da cikin Alqur'ani. Allah ya ce wa man aufa, waye ya cika bi ahadihi, ya cika alƙawali, min Allah, daga Allah, babu wanda ya kai Allah cika alƙawali. Fastabshiru, to dan haka ku yi albishir, ku yi farin ciki, bi bai'ikum, da mubaya'ar da kuka yi, alladhi bai'atum, wadda Allah ya yi mubaya'a da ku. Anan wa Allah ya yi mubaya'a da su? Sun yi alƙawali da Allah, amma ta harshen wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya irin waccan ce, ba wai Allah ba ne ya zama annabin, annabin ne Allah ake mubaya'a da shi. A'a, Allah ne ya ba da izinin a yi abin. Yin abin da aka yi sai zamanto annabi da ya faɗi maganar Allah da aka yi aiki ita, an yi aiki da ita a madadin Allah subhanahu wata'ala. An gane ko? Da haka wa zalika huwal fawdul azim, wannan shine rabo mafi girma mai kima. Da haka na Allah ke cewa lillahi fawqa aydihim, wato shi Ubangiji, wato hannunsa yana sama da hannayensu. Faman nakasa, duk wanda ya warware alƙawalin da yayi, fa inna ma yankusu ala nafsihi, wannan warware alƙawalin zai koma kansa ne, domin shi ne ya warware, ya wato kaman ya alƙawalin samun lada yana samu, kuma sai ya warware, he ladan ya tsaya. Wa aka cuta? Ka kama aiki kana samun wadatattun kuɗi, sai ka yi watsi da aikin, aikin ya tsaya, kuɗin ya tsaya. Wa aka cuta? Kai ka cuci kanka. An gane ko? Da haka nan yanzu kai ka cuci kanka. Wa man aufa bima ahada alaihi Allah, duk wanda ya cika abin da ya ma Allah alƙawali, to shi ma Allah zai cika alƙawalin da shi ma ya mushi. Fasa yu'tihi ajran azima, da sannu Allah zai ba shi lada aziman, mai girman gaske. Ladan irin wata kala ce, ba wanda zai san girmanta da yawanta sai Allah. Aziman kuma gashi gata da girma, Allah ne mai girma ya ambaci ladan mai girma, kaga girmanta sai Allah kaɗai ya sani. Lokaci yayi? To ina ga lokaci yayi ko? Za mu tsaya, za mu dakata ana. Yanzu ayar da za mu tashi ta gaba tana magana ne akan bai'atul Ridwan. Ko da yake tun daga yanzu ne ta fara, ita wannan bai'a an yi ta ne kamar yadda muka faɗa bayan tura Usman bin Affan zuwa Makka, sai jita-jita ta zo cewa an kashe shi. Sai aka ce to in ko an kashe shi, a zo a yi ma manzon Allah mubaya'a, za a yaƙe shi, za a yaƙe sai an ɗauki, sai an wanshi jinin Usmanu. To wani shine dalilin mubaya'ar. An ce mutum 400,000 da wani abu ne dukkaninsu suka yi mubaya'a, sai wani mutum ƙwaya ɗaya ne bai yi mubaya'a ba. Kuma dukkanin waɗannan wanda suka yi mubaya'a din gaba ɗayansu ‘yan aljanna ne. Haka Allah ya tabbatar, haka sunnar manzo Allah tabbatar, dukansu ‘yan aljanna ne. Ko da kaga daga baya sun yi wasu abubuwa, to Allah ya ce ya yarda su. Kaga ko Allah ba zai ce ba ya yarda da kai sai daga baya ku bata ya ce bai yarda ba da kai, domin Allah ya san gaibi. Daman yarda shi ba za ta zo ba in ya san akun abin da zai biyo daga baya. Komin kirkinka, idan dai kai daga baya za ka zama mutumin banza, Allah zai jinkirtar da yarda da kai har sai ka yi wannan aikin banza. Sannan domin ba zai yarda da kai ba daga baya kuma ya rushe, ya canza. Ina fata an gane. Allah sa mu gane. Allah ka shiryar da mu. Allah ka zama da ƙasar mu lafiya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka ba mu sana'o'i masu amfani.
Allah ka sa albarka ga rayuwarmu. Allah ka sa albarka ga wannan ƙasa tamu. Allah, shugabanninmu, Allah ka taimake su. Allah ka kare su daga dukkanin masu sharri, dukkanin abokan gaba ƙasanmu, Allah ka yi mana maganinsu. Maƙiyanta, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka sa mu hi ƙarhinsu. Allah ka gwada mana gashiyawarsu. Allah ka ƙasƙantar mana da su. Waɗanda suke kawo mana hari, Ubangiji Allah ka rusa su. Makaman da gare su, Allah ka ƙwace shi. Ƙarfinsu, Allah ka wargaza. Masu taimaka musu, Allah ka wargaza su. Masu kama musu da kuɗi ko da kayan aiki ko da ƙwaya, Allah ka sa a danƙe su suma. Allah ka wargazar da su. Dukkanin wanda suke so a kama Nijar wani ta'addanci, ko a kusa ko a nesa ko a gida ko a daji, Ubangiji Allah ka hi mu sanin su. Wanda za ta shiryu, Allah ka shiryar da su, ka dawo su cikin jama'a. Wanda ba za ta shiryu ba, Allah ka tsine musu albarka. Allah ka raba mu da su. Allah ka kaskantar da su. Allah ka tozartar da su. Allah ka gwada musu gajiya wasu. Allah ka gwada musu ba kowa ba ne. Allah, da su da gumakan da suka ɗauka dukkan da suka bi, Allah ka nuna musu ba kowa ba ne su. Allah ka walakanta su. Allah ka shiryar da mu. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka taimaki sojojinmu, ka taimaki polisanmu da jandarmominmu da gardidinmu da duwan-duwan ɗinmu da dukkanin wani mai yin aiki a cikinmu. Ya Allah, waɗanda suke ɓanna daga cikinsu, Allah ka kame hannayensu daga yin ɓanna. Allah, wanda ba za su shiri ba, Allah ka cire su daga cikin mutanen kirki. Ya Allah, ka tabbatar mana da alkhairi. Allah ka gafarta mana lahikanmu. Allah ka samu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.